Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna nan tare da babban shehun mu, jika ne na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sheikh, ahlan wa sahlan.
مرحبا.
Ahlan wa sahlan. Ma araftu ismuka?
اسمي عمر.
Umar, Sheikh Umar. Muna tare da Sheikh Umar a kasan Senegal, jika ne na Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, suka zo mana wannan maulidi mai albarka. Jika أنت موجود في غانا؟
لا لا لا، أنا لست أسكن في غانا، أسكن في مدينة كولخ.
في مدينة كولخ.
نعم، جئت زيارة لهذا.
جئت زيارة، نعم، جئت لهذا المولد.
نعم، جئت لهذا.
شيخ، ما فائدة في احتفال مولد النبي؟
نعم.
ما فائدة في احتفال مولد الشيخ أحمد التجاني؟
أولا نحمد الله تبارك وتعالى، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن اتبع بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. بادئ ذي بدء، أحيي جميع المشاهدين الكرام ونخصهم بالتحية، تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Rahmatullahi ta'ala. Shehu yana sallama ne, yana shaida nan tare da mutane, yana muna sallama, sallama ta musulunci ma abocin rama ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zai ba mu fa'idan ma'ana maulidi ma'aiki ko maulidi Shehu Ahmad Tijjani.
احتفالنا بمولد مولانا شيخ التجاني رضي الله عنه
Shehu yana cewa nuna farin ciki da haifan Shehu Ahmad Tijjani
هي تقديرنا لنعمة أنعمنا الله إياها،
Ya ce mun gabatar da saboda ni'imar Allah da Allah ya mana.
وهي نعمة عظمى.
Ya ce wannan ni'ima ne na al'umma duka baki ɗaya.
لأن مولانا شيخ التجاني رضي الله عنه
Shehu ya ce cewa ne shi Maulana Shehu Ahmad Tijjani
خصه الله هذه الأمة،
Ya ce Allah ya keɓe shi a cikin wannan al'umma,
أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم،
al'ummar ma'aiki annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam,
لأنه عالم رباني
domin shi masani ne na Allah sosai,
وعارف بالله
kuma arifi ne na Allah hakikani, kuma shi ne ma'aboci wannan tarika da muke ci, tarika Ahmad Tijjani, wannan da
وصاحب الطريقة التجانية التي أذن لها النبي صلى الله عليه وسلم
da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce masa
بأن يعطيه لمن يطلبها.
da Shehu Tijjani, da annabi ya masa nasiha kan ya ba wanda ke neman tarika,
وضمن لها فيها ما ضمن
kuma ya lamunce muna abin da ya lamunce muna
من ضمانات عظيمة،
daga lamuncewa wanda ke masu girma.
منها على سبيل المثال
Ya ce akwai da misali, akwai misali wanga lamuncewa
أن من أخذ هذه الطريقة ولزمها
kan wanda ke ya riƙe wannan tarika wanda ke ana kai, wai mutum zai samu daɗin kai na ranar na kiyama.
ينال سعادة الدارين. هذه نعمة لا فوقها نعمة.
Wannan Ya ce wannan ni'ima ai ba wani ni'ima da ta kai wannan ni'ima.
ونحن نحتفل بمولده
Ya ce mu muna farin ciki da samun Shehu Ahmad Tijjani
ولنتذكر أخلاقه الكريمة،
kuma muna farin tabi'un Shehu Ahmad Tijjani masu kyau,
وما خصه الله به تبارك وتعالى
muna farin tabi'unsa, tabi'un da Shehu Allah tabaraka ta'ala ya keɓe Shehu Ahmad Tijjani da ita
بواسطة جده مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya same shi da wasitan kakansa shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
إذن
Yayin nan
سيرته
ya ce tarihin Shehu Ahmad Tijjani
هي ما نتذكر
shi ne abin da muke karantawa
بها في هذا اليوم.
shi ne abin da muke karanta a cikin wannan lokaci.
والصالحون حيثما ذكروا
Ya ce mutanen kirkin ko da yaushe za a ambace su Ya ce Allah yana saukar da rahama kan wanda ke ambato da wanda ke jama'a da ke wuri suke ji.
تتنزل الرحمات. ونحن نحمد الله تبارك وتعالى في هذا اليوم
Kuma mu muna gode wa Allah tabaraka ta'ala a cikin wannan rana mai girma akan samun Shehu Muhammad Tijani ya da Allah tabbata ga cikin wannan rayuwa tamu.
على وجود شيخنا التجاني رضي الله عنه في حياتنا، حمدا
Ya ce godiya kuwa
لا يعد ولا يحصى.
godiya da ke ba iya kididdige, ba iya kidaya shi.
ونسأل الله تبارك وتعالى
Ya ce muna roƙon Allah tabaraka madaukakin sarki
أن يأخذ بأيدينا
ya ce riki kama mana addinin mu
على طريقته
akan tarikan da na Shehu Ahmad Tijani,
وأن نسلك مناهجه
kuma mu samu dacewa da shiga hanyar da na Shehu Ahmad Tijani kamar yadda Allah tabaraka ta'ala da manzo suka so.
يرضي الله ورسوله. تبارك وتعالى.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
نسأل الله تبارك وتعالى أن يقضي حوائجنا جميعا بجاه سيد الوجود صلى الله عليه وسلم.
muna roƙon Allah tabaraka ta'ala Allah ya biya dukkanin bukatun mu baki ɗaya domin alfarman ma'aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ونسأل الله تبارك وتعالى أن يزيد نور مولانا
Kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala kuma ya kara hasken shugabanmu shine Maulan mu Sheikh Abdullahi Mai Kano Jallo.
شيخ عبد الله من ويزيد الله نوره ويحفظ أولاده
Allah ya kara haskensa, ko Allah ya kiyaye ƴaƴansa,
ويحفظ تلامذته.
Allah ya kiyaye dukkanin almajiran Shehu Abdullahi Mai Kano.
وجميع تلامذة الشيخ في
Da kuma dukkanin jama'a baki a cikin wannan gari.
ذلك على الله بعزيز.
Allah ce wannan duka ba mu ya ci lamarin da Allah tabaraka ne. To Allah ya cika mana sallama wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun ji nasiha bakin maulan mu Shehu mu Shehu Umar, jika na maulan mu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ke mazauni ne a kasan Senegal, ya zo mana ziyara da kuma maulidin maulan mu Sheikh Ahmad Tijani, a wanda Shehu mu Shehu Abdullahi Mai Kano ke assasa ba cikin wannan kasa farai cikin shekaru 60 da yan kai kenan da ake yin ta. Muna gode wa Allah da tabaraka Allah da zuwa Shehu, Allah ya saka alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.